Muna so mu nuna wani gado da magani da tambaya da wannan al'amari, kuma muna haɗa sabulu wanda muke wanka da shi na gagara, wanda duk mutumin da ya yi wannan bai nesa ba, ya yi daidai, bai nesa ba. Yawwa, za mu nuna waɗansu al'amura wanda namu na gado. Yanzu ga shi wannan ne kaga da ta yi mai lafiya ce ko? Wannan hula ta ce. Kana ɗauka? Yawwa. Nan kaza ka ga yanzu za ta yi bacci da ikon Allah. Kaza ta yi bacci ko mu sa kaza ta yi bacci. To nan ka ga yadda muke wannan haka. To ko bindiga za a buga mata ba ta tashi. Wannan shi ne muna nuna wannan al'adu namu na gargajiya, namu na wanzamai, maharba da sauransu. Saboda haka muna nuna a duniya akwai abubuwa, hulunan kanmu ne in muka cira ko nuna muka yi, insha Allah mun nuna mutum da hula, in Allah da yadda muka so ka zama za ka iya zama. To yanzu ne ka ga wannan kaza, ka ga ta nan. Ko kuma tana ka ga ta hura ko?
Eh.
To har abada yanzu in dai ta samu minti 30, insha Allah sai dai a jefar da ita. Wannan shi ne abin da wannan tukunna shi ne matakin farko da muka nuna. Wannan shi ne part 1 kenan da muka yi. Ka ga dai, ka dai ka. Ko ba haka ba? Saboda haka idan muna buƙatar ta tashi, to ko muka abin nan, to muna zare hula kaga tashi kenan. Yawwa, to kai, to riƙe ta haka, ɗaure ta, samu ta. Saboda haka bari kuma mu nuna wannan kuma da ake cewa muna haɗa sabulu. To wannan shine sabulu yanzu wanda muka daka shi ɗazu, muka daka. To za mu nuna gwajinsa in Allah ya yarda, za ku ga abin da za ta kasance da wannan al'amari namu. Wannan dai kamar shi ne wannan roba. Yawwa. Komai yana fitowa sosai. Yawwa, to ga kayan aiki nan. Wannan dai ice ne. Sassaƙen ɓawon wani itace ne. Wannan kuma kowa sani me hawainiya ce. To insha Allah sai mu buɗe kanta. Ita ce uwar juye-juye ko? Yawwa. Wannan kuma menene?
Mujiya.
Wannan shine kan mujiya ko?
Eh.
Mujiya ce ko? To alhamdulillah. Wannan kuma wani sinadari, wani naman wani abu ne, amma ba za mu faɗa muka san sirrin kayan mu. Saboda haka idan aka zo aka yi haka, kana ɗauka sosai, to sai a sa wannan, bismillah. Yana ɗaukar ciki? Kana ɗaukar cikin abun? Eh?
Eh.
Kana ɗaukar ciki?
Eh.
Yawwa, sai a ɗora wannan haka. A ɗora wannan haka. Sai a ɗora kan hawainiyar nan haka. Yana ɗaukar ciki yanzu, yana ɗaukuwa?
Eh.
Ɗan ƙara matsowa ka ɗauka cikin, yawwa. Saboda yawwa, ka ga yadda abun yake ko? To insha Allah. Bismillah. To ɗan ja baya sai ka ɗauki wannan, kaga shi ne sabulun. Aka yi shi haka. Yana ɗauka ko? Wannan shi ne sabulun wankan maza kenan. Yana ɗauka?
Shi mata ku ci ko maza ku ci magani ko ake cewa ku bar wanka da sabulu sai mata, to sabulun maza daban na mata daban. Wannan shi ne sabulun wankanmu. Insha Allah wannan da sabulu ya haɗu. Yawa kana gani? Insha Allah sabulu ya haɗu. Wannan shi ne sabulun wanka na maza kenan. Wannan shi ne sabulun wanka na maza. In dai Allah ya sa in dai ka yi shi ka wanki wannan, ka yi wanka da wannan, to dai ba dai mutum ba don ubansa. Ya zama dafa'i na fita hankali wanda insha Allah wanda dai ka mutum da ya yi shirya ma wani abin da zai zo ya same ka cutar da kai, insha Allah Allah zai hana. Saboda haka ina wannan kazar. Ware kafarta, ware kafarta. Bani hula ka.
Sha sosai. Tana da kuwa?
Daidai.
Kuma da ita.
Za a samu kamar minti nawa?
Kamar minti 25.
Haka yi ajiye shi, duka ajiye shi, ka sake abin ajiye wannan, sai ka sake recording